Soyayya tana sa mai hankali ya zama mara hankali. Soyayya tana sa mara hankali kuma ya zama mai hankali. Akwai wani wanda ake ce ma Majnunu Laila. Majnunu Laila, in ka da an ce majnunu, me ake nufi? Mahaukaci kenan ko? To shi abin da yasa ake ce mai Majnunu Laila, ya haukace ne saboda Laila. Akwai wata wacce yake so, Laila, wani Balarabe ne, sai ya zama mahaukaci saboda tsawon santa. Wannan soyayya ne kama shi. To daga cikin haukan da ya yi shine, wata rana ya zo masallaci, sai ya samu wani yana sallah. Shi da ya zo masallacin ba sallah ya kawo shi ba, ba karatun Qur'ani ya kawo shi ba. Abin da ya kawo shi shine yana so ya je gidan Laila. To sai ya idan ya bi hanya zai yi tafiya mai tsayi, amma kuma ga ƙofar masallaci, in ya shiga ta nan ya fita ta nan zai yi saurin zuwa gidan Laila. Kawai sai ya shiga ta nan kofan, zai bi ta wancan kofan, kawai sai ga wani yana sallah shi kuma akan tsakiya. Ya zo wuciya ta gaban shi, kawai shi kuma wannan sai ya sa hannu ya tare shi, saboda shi ya karanta an ce in kana sallah mutum ya zo wuciya ta gaban ka, ka yi me? Ka tare shi. Shi kuma ya sa kan shi yana tare shi, yana ƙara tura kan shi. Shi kuma wancan, saboda shi ma babban wannan din ne, sai bar sallan ya kama shi suna faɗa. Suka koma kuma suna damba, ya bar sallar shi ya zo yana damba, "Kai baka san sallah nake ba?" Sai wannan Majnun Lailan sai kalla wannan mai sallan, sai ya ce, "Au, me kace kana yi?" Ya ce, "Sallah nake yi." Ya ce, "Ani ba san sallah kace yi ba." Ya ce, "Ban gane baka san sallah nake yi ba." Ya ce, "Ani ban ganka ba." Ya ce, "Da a ce kana son Allahnka da kace masallan nan yanda nake son Laila, da ba ka ganni ba, saboda ni tsananin soyayyen da nake ma Laila ban ma ganka ba." Sai wannan mutumin kuma sai ya sake shi, sai ya shiru, ya ce, "Wannan fa ya faɗa gaskiya. Ai da gaske sallan nake, hankali na yana kan Allah, ba ran gan shi ba. Kaga shi hankalin shi yana kan Laila." To sai ya wuce. To kuma yana nan yana irin wannan, kawai washe gari sai da an ce an aurar da ita, wani ya aure ta, late comer ya zo mai late comer. To shine ya je gidan su Lailan washe gari bayan aurar da ita, shine ya je yana zagayawa a jikin gidan su Lailan, yana shafa, yana riƙe gidan, bangon jikin gidan, yana kuka. Sai mutane suka zo suna cewa, "Ya kai Kais, me za ka ce kuka?" Sai ce, "Amurru ala diyari diyari Laila, uqabilu zar jidari wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shaqaqna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara." Yace ina zagayawa a jikin gidan su Laila. Yace ni fa ba gidan nake zagayawa ba, sai dai soyayyen wanda ta zauna a gidan ne yasa nake wannan abin. To kaga soyayya ta mai da me? Ta mai da mai hankali ya zama me? Ya zama mahaukaci.